Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda ni Isa Umar Almasihu zan gabatar. Ga kanun labaran kamar haka. Hankalin masana da 'yan Najeriya ya tashi matuƙa ganin yadda gwamnatin Muhammadu Buhari ke ci gaba da cin bashi don tafi da gwamnatin. Uwar gidan Muhammadu Buhari ta bi sahun sauran al'ummar ƙasar nan wajen nuna damuwa da matsalar fyaɗe da ke ta'azzara a faɗin Najeriya. Ma'aikatan lafiya na ci gaba da yajin aiki a jihar Kaduna. Muna ɗauke da rahoto a kan tiƙen shanu, wacce kasuwa ce mafi girma a nahiyar Afirka ta Yamma. Yunkurin da gwamnatin Buhari ke yi na karɓar rance a gida da wajen Najeriya domin aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2020 ya haifar da cece-kuce a cikin ƙasar. A ranar Talata, Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da buƙatar shugaban Najeriya da ya aika mata na karɓar rance fiye da dala biliyan 5. Bayan a watan Afrilu majalisar ta amince ya karɓo rancen naira miliyan 850 daga cikin gida. Gwamnatin APC ta shugaba Buhari ta ce za ta yi amfani da kuɗaɗen da za ta karɓo rancen biliyoyin daloli ne domin cike gurbin kasafin kuɗi na musamman yadda annobar coronavirus ta katse mata hanzari, da kuma ƙalubalantar da Najeriya ke fuskanta ta fuskar kuɗin shiga sakamakon faɗuwan farashin mai a kasuwannin duniya. PDP ta yi zargin cewa bashin da gwamnatin APC ke ci ya wuce kima zai iya jefa Najeriya cikin wahala, kamar yadda Mr. Kola Ologbondiyan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, ya shaidawa BBC. Yunkurin Buhari na sake karɓar bashi sama da dala biliyan 5 bayan sama da dala biliyan 22 da miliyan 79 da ya yi niyyar karɓa da farko don aiwatar da kasafin kuɗin shekarar ta 2020 ba tare da wani ƙwaƙƙwaran shirin biyan bashin ba zai rage ƙimar ƙasarmu, in ji shi. Mr. Ologbondiyan ya ƙara da cewa yawan bashin da Najeriya ke karɓa zai buɗe kafa ga hukumomin da ke ba da rance na ƙasashen waje su mamaye ɓangarorin tattalin arzikin ƙasarmu. Jam'iyyar PDP dai na fargabar cewa gwamnatin APC na ƙoƙarin jefa Najeriya cikin halin tsaka mai wuya ta hanyar mayar da ita tamkar ƙasar baiwa irin ta zamani. Kasancewar ta sayar da makomar 'yan Najeriya ta yadda wasu hukumomin ƙasashen waje za su kafa musu ƙahon zuƙa. Aisha Buhari, mai ɗakin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, ta ce labarin da take samu game da yawaitar yi wa mata fyaɗe yana matuƙar tayar mata da hankali. Waɗanda maza suke yi ma fyaɗe na rashin imani. Wasu lokutan ma iyayensu da 'yan uwansu da kuma wasu makusanta ne suke yin wannan aiki. Matsalar fyaɗe dai tana neman zama ruwan dare a Najeriya, inda a baya-bayan nan aka samu labarin yi wa wasu mata fyaɗe a sassa daban-daban a ƙasar nan. Ɗaya daga cikinsu ita ce wata yarinya mai shekara 12 wacce ta shaida wa 'yan sanda a jihar Jigawa da ke arewaci maso yammacin ƙasar nan cewa wasu mutum 12 sun shafe wata 2 suna yi mata fyaɗe. Haka zalika, a makon jiya an zargi wasu mutane da kisan wata ɗaliba 'yar jami'a bayan sun yi mata fyaɗe a jihar Edo da ke kudancin Najeriya. Masu rajin kare haƙƙin yara a Najeriya na ganin cewa za a ci gaba da fuskantar matsalar fyaɗe ga ƙananan yara a ƙasar nan matuƙar gwamnati ba ta fara aiwatar da hukuncin kisa a kan masu aikata irin wannan laifin ba. Ƙarshen labaran kenan, ga Salaha Ibrahim za ta gabatar maku da rahotanni.
Jama'a, assalamu alaikum, ga rahotanninmu na wannan lokaci wanda ni Salaha Ibrahim zan gabatar. A dakace mu. Ma'aikatan lafiya na jihar Kaduna sun ci gaba da yajin aiki duk da matsalolin corona da ake fama da su a ƙasar nan. Ibrahim Musa ya rubuto mana rahoto na musamman akan yajin aikin malaman lafiya a jihar Kaduna.
Marasa lafiya na cikin mawuyacin hali a jihar Kaduna saboda yajin aikin likitoci. Dalilin wannan yajin aikin da ma'aikatan jinyar ke yi shine rage musu kashi 25 cikin 100 na albashinsu da gwamnatin Nasiru El-Rufai ta yi. A asibitin Barau Dikko dai, a da in ka shigo ciki to nan ba masaka tsinke saboda majinyata, amma kamar yadda kuke gani wurin gashi nan wayam. Shi asibitin Barau Dikko Ba kawai babban asibiti ba ne, har ila yau asibitin koyarwa ne na jami'ar jihar Kaduna. A dukkan asibitocin da muka ziyarta, ƙofofinsu a kulle suke, sai masu gadi da ke tsare da su, kuma ɗakunan ajiyewa da duba majinyatan ba kowa, sai tsit kake ji kamar kana makabarta. Za mu iya ganin alamun ma yadda majinyata suka yi gaggawar barin wurin lokacin da aka soma yajin aikin a farkon mako. Wannan uwa da ɗiyarta da kuke gani ta zo asibitin Barau Dikko ne, amma gaya mata ai ba aiki. Likitoci da ma'aikatan jinya suna yajin aiki. Su kuwa waɗannan mata sun kawo wani jariri ne da dama yake jinya a asibitin, amma suka bar wurin saboda yajin aiki. Yanzu kuma sun dawo don a samu a cire masa robar da ake masa ɗore da ita, amma ba su samu masu yin aikin ba. Ita kuwa Nana ta zo jinyar 'yar 'yar uwarta ce da aka haifa kafin a fara yajin aiki a asibitin, amma likita ya ce tana fama da shawara. Sai ga shi yajin aikin ya sa ala tilas suka fice daga asibitin. A don haka ta ce tana kira ga gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i da ya dubi jama'ar jihar da idon rahama, ya biya bukatun likitocin don su dawo bakin aikinsu, saboda a gaskiya marasa lafiya na cikin wani mawuyacin haɗi. A asibitin Yusufu Ɗan Tsoho da aka fi sani da asibitin Dutse da ke Tudun Wada Kaduna, da kuma asibitin gwamna a na Kafancan, labarin duk ɗaya ne, sun riga sun zama kufayi, kowa ya kama gabansa. Abin takaicin shine a yayin da majinyata ke fuskantar rashin tsaron lafiyarsu, sai ga jami'an tsaro suna sintirin nuna ƙarfi don tabbatar da bin dokar zaman kulle da aka ƙaƙabawa jama'a saboda tsoron coronavirus. Ibrahim Musa, Almizan TV.
Tiken Shanu kasuwa ce da ke garin Potiskum na jihar Yobe a Arewa maso gabashin Najeriya. Kasuwa ce da ta yi suna a Afirka wajen cinikayyar dabbobi, musamman shanu. Wakiliyarmu Maimuna Ayuba ta leƙa kasuwar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana daga Potiskum.
Tiken Shanu kasuwa ce mai ɗimbin tarihi a nahiyar Afirka baki ɗaya, ba iya Najeriya kaɗai ba. Kasuwa ce wacce ta jima ake cinta a duk ranar Laraba ta duniya. A zamanin da kasuwar ta kasance ne a unguwar MPN da ke kusa da bankin Unity Bank. Kasantuwar haɓakar da ta yi ta fara yin kaɗan ga jama'a masu zuwa domin gudanar da kasuwancinsu, sai aka ɗauke ta daga nan inda take aka kai ta can bayan gari, unguwar Tazako. Kasuwar ta shuɗe sama da shekaru 40 ana zuwa ta sassa daban-daban domin saya da sayarwa a cikinta. A duk faɗin Afirka, ba iya Najeriya kaɗai ba, ta kasance ita ce babbar kasuwar shanu da ake ji da ita a duk faɗin Afirka. Na zanta da ɗaya daga cikin wakilan kasuwar, Alhaji Abubakar Ɗankawu, ya shaida min cewa akalla ana lodin motar shanu 90 zuwa 100 a duk mako, wanda ake fita da su zuwa sassan garuruwa. Sannan ya ƙara da cewa lokacin kaka farashin shanu sun fi sauƙi fiye da lokacin rani. Sai dai idan mai kallo ya lura da kyau, kasuwar ya yi wara-wara yau, wannan kuma ba zai rasa nasaba da dokar kulle da ake aiki da ita a Najeriya ba, sai a makon nan da aka sassauta. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe, arewa maso gabashin Najeriya.
Kwamitin duba wata na da'irar Sokoto ya yi taron bita domin duba yadda aka gudanar da ayyukansa na wannan shekara. An gudanar da wannan taro a Sokoto ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin, Malam Siraju Abubakar Nufawa, kamar yadda wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman ya aiko mana.
A ranar Alhamis 28 ga watan Mayun shekara ta 2020, wanda ya daidai da 7 ga watan Shawwal shekara ta 1441 bayan hijira, kwamitin duban wata na 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky na garin Sokoto ya gabatar da taron ƙarawa juna sani akan duban wata na yini ɗaya. Taron wanda aka gudanar a muhallin makarantar Fudiya, inda Farfesa Faruk Umar Zaki na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, wanda yake masani kuma ƙwararre a wannan fanni, ya gabatar da jawabi, wanda ya yi amfani da kayan zamani domin fitar da yadda rana da wata suke fita da faɗuwa, wanda yake da alaƙa da ganin wata. Taron ya samu halartar 'yan kwamitin duban wata da masana a fannin addini da masu ilimin falaki. Shugaban kwamitin, Malam Sirajuddin Abubakar Nufawa, ya bayyana cewa sun shirya wannan taron ne bisa ga irshadin jagora Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da yake ba mu akan lamarin duban wata, saboda rikice-rikicen da ake samu akan lissafin watan musulunci da muhimmancin lissafin kamariya ga dukkan al'umma Da kuma harkokin yau da kullum da kiyaye addininmu. Kuma insha Allahu za mu sake shirya wani zama domin ƙara zurfafa bincike akan lamarin duban wata. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto, labaran Almizan TV.
A ci gaba da bukukuwan makon wafatin Imam Khomeini, wakilinmu Zakariya Maina ya kai ziyara a gidan Imam Khomeini da ke bayan birnin Tehran a ƙasar Iran, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga can.
A irin wannan rana ta 16 daga watan uku, wato watan Khordad, shekara ta 1399, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan 6 shekara ta 2020, wacce ta yi daidai kuma da ranar 11 ga watan Shawwal shekara ta 1441, ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta Iran take wato ainihin tunawa da wafatin jagoran juyin juya musulunci ta Iran, marigayi Imamu Khomeini. Wannan rana ta tunawa da zagayowar ranar wafatin Imamu Khomeini ta kasance ranar hutu a duk faɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci, kamar yadda gidan tibin Almizan za ta kawo muku ziyarar zuwa gidan Imamu Khomeini da makabartan shahidai da kuma haramin Saida Masuma alayhi salam.
A wani ɓangare na bukukuwan makon Imam Khomeini, ɗalibai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na Academic Forum sun kai ziyara a Potiskum. Ibrahim El Tafsir na da ƙarin bayani daga can.
A bikin tunawa da makon Imam Khomeini na wannan shekarar ta 2020, dandalin 'yan uwa ɗalibai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky waɗanda suke karatu a manyan makarantu, jami'o'i, kwalejoji da polytechnics, Academic Forum reshen garin Potiskum, sun ziyarci ofishin haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar Potiskum, wato United Marketers Association Potiskum, Kumafu a taƙaice, da tsohuwar tashar mota da kuma tashar Yobe Line, duk a cikin garin na Potiskum. An fara ziyarar ne da ofishin shugaban 'yan kasuwar Alhaji Nasiru Mato, inda shugaban Academic Forum na yankin Potiskum Malam Hussaini Zubairu ya bayyana makasudin ziyarar da cewa dama ita irin wannan ziyara sun saba suna yin ta kowace shekara a taron makon tunawa da Imam Khomeini Quddisa Sirru. A shekarun baya sukan kai ziyarar ne a asibitoci da sauran wurare, to amma a wannan shekarar saboda annobar cutar coronavirus COVID-19 sai suka kai ziyarar ga shugaban 'yan kasuwar Potiskum Alhaji Nasiru Mato da shugaban tashar motoci na Potiskum da kuma tashar Yobe Line, in ji shi. Sannan suka raba musu hand sanitizer na wanke hannu domin daƙile yaduwar cutar coronavirus din. A nasa jawabin, shugaban 'yan kasuwar na Potiskum Alhaji Nasiru Mato ya bayyana jin daɗinsa matuƙa da wannan ziyarar, inda ya bayyana cewa ita irin wannan ziyara ita ce ta farko da wasu matasa na ɓangaren addini suka kawo. Lallai suna alfahari da wannan ziyara matuƙa, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, in ji shi. Sannan shi ma shugaban tashar mota na Potiskum Malam Muhammad Ibrahim ya nuna farin ciki da ziyarar da aka kawo masa. Haka su ma tashar Yobe Line sun yi farin ciki matuƙa da wannan ziyara, sannan suna godiya da abin wanke hannu da aka kawo musu domin yaƙile cutar coronavirus. An karkare ziyarar ne da gidan shugaban 'yan uwa, wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na yankin Potiskum Malam Ibrahim Lawan, inda ya yi wa 'yan uwan nasihohi, sannan aka yi addu'a ta musamman ga su malam da malama da fatan Allah gaggauta fito da su, sannan kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Almizan TV, Ibrahim El Tafsir, Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
Academic Forum reshen Katabu Marabar Jos sun kai ziyara da mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Abdullahi Richifa na da sauran bayani akan wannan ziyarar.
'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na dandalin ɗalibai wanda aka fi sani da Academic Forum na yankin Maraban Jos a garin Kaduna sun kai ma sanannen malamin addinin Musuluncin nan na ƙungiyar Izala Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ziyarar gaisuwar sallah. Ziyarar dai an kai ta ne a ranar Laraba 27 ga watan 5 shekara ta 2020 a gidan malamin da ke Rigacikun a garin Kaduna. A jawabin Sheikh Sambo Rigacikun ɗin ya yi godiya da wannan ziyara da aka kai mai. Ya ce irin waɗannan ziyarorin za su kawo haɗin kan musulmai a cikin al'umma.
A ƙarshen ziyarar dai an ɗaɗɗaga hotuna aka rabu cikin jin daɗi. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Sambo Cifa, Almizan TV.
Sai kuma labaran wasanni tare da Fatima Muhammad Ahmad.
Ranar 17 ga watan Yuni za a ci gaba da gasar Premier League ta shekara 2019 da shekara 2020 da wasa tsakanin Aston Villa da Sheffield United da Manchester City da Arsenal. Sauran wasannin za a ci gaba da buga su a ƙarshen mako ne daga 19 zuwa 21 ga watan Yuni. Sauran karawa 92 a ƙarƙare gasar Premier League ta shekara 2019 da shekara ta 2020. Za a ci gaba da gwajin 'yan wasa da jami'ai a duk mako biyu, daga mutane 50 da ake yi a ƙungiyar zai koma mutane 60 nan gaba. Duk ɗan wasa ko jami'in da aka samu da annobar zai killace kansa na mako ɗaya tal. Liverpool ce ta ɗaya a kan tebur da tazarar maki 25 tsakaninta da Manchester City, yayin da Bournemouth da Aston Villa da kuma Norwich City ke ukun ƙarshen tebur. Manchester City ta ja kunnen Phil Foden a kan karya dokar bayar da tazara bayan da aka ɗauki hotonsa yana buga ƙwallon rariya daf da teku. Dokar gwamnati ta umarci mutane su yi wasa ko atisaye idan har za su iya bayar da tazarar mita 2 tsakaninsu. Kawo yanzu an amincewa 'yan wasan da ke buga gasar Premier da yin atisaye na haɗa jiki, amma da matakan hana yaɗa cutar corona. An kuma umarci su dinga bayar da tazara a koda yaushe. A watan jiya aka ɗauki hoton mai tsaron bayan Manchester City, Kyle Walker ya ziyarci iyalansa a Sheffield a lokacin dokar zaman gida. An ɗauki hoton ɗan wasan mai shekara 20 yana taka leda cikin wasu mutane a ranar Lahadi. Ƙungiyar Liverpool na fatan lashe kofin Premier a karon farko tun bayan shekara 30. Kuma ƙungiyar ta Anfield za ta lashe kofin idan ta ci wasan gaba, sannan sai Arsenal ta yi nasara a kan Manchester City. Ƙarshen labaran wasannin kenan, sai kuma mako na gaba, da fatan za ku ci gaba da kallon labaran Almizan TV.
Da wannan labaran wasanni shirin rahotanninmu na yau ya kawo ƙarshe, sai an jima.
Da wannan rahotannin ne shirin namu na wannan makon ya zo ƙarshe, amma kafin mu sallama da ku ga kanun labaran. Hankalin masana da sauran 'yan Najeriya ya tashi matuƙa ganin yadda gwamnatin Buhari ke ci gaba da cin bashi don aiwatar da gwamnatin. Uwar gidan shugaban Najeriya ta bi sahun sauran al'umman ƙasar nan wajen nuna damuwa da matsalar fyaɗe da ke ta'azzara a faɗin Najeriya. Ma'aikatan lafiya na ci gaba da yin yajin aiki a jihar Kaduna. Mun kawo muku rahoto na musamman kan tiƙen shanu, wacce a wata kasuwa ce mafi girma a Afirka ta Yamma. Ƙarshen rahotanni da labaran kenan daga gidan TV ku mai farin jini, wato Almizan TV. Ku ci gaba da kasancewa da Almizan TV.